Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu shiga lesson 15, inda za mu tattauna akan ICT 2022 mentorship. So da farko dai wannan mentorship ɗin zan iya cewa kusan review ne zan yi, domin a YouTube channel ɗin ICT da ya koyar da shi, ya koyar da shi ne a 41 videos. So tun daga kan gabatarwa har zuwa ƙarshen mentorship ɗin 41 videos ne. Sannan kuma mentorship ɗin ya yi shura don kaf lessons ɗin ICT ba kamar ICT 2022 mentorship, ya fi kowanne shahara. So da farko zan mana abubuwa ne a taƙaice wanda suke da mahimmanci, sannan kuma kusan zan gaya mana fa'idar su da yadda aka yi aiki da su. So da yawa daga cikin abubuwan da aka koyar a ICT 2022 mentorship mun yi wasu a lessons ɗin da suka gabata, sannan kuma za mu yi wasu a lessons ɗin da za su zo nan gaba kaɗan, upcoming lessons. So abin da ICT ya fara tattaunawa a kai shine lokaci UTC minus 5, wanda already tun a first video namu ina tunanin na yi magana akan kowa ya maida time zone ɗin shi New York local time UTC minus 5. So ICT ya yi magana akan wannan domin da wannan time ɗin da shi ne kowa da kowa zai iya amfani ba tare da an yi confuse ba, duk ƙasar da kake, duk garin da kake a duniya, domin kun san time ɗin ƙasashe daban-daban yana caccanzawa sosai da awanni masu yawa da kuma kaɗan. So shi yasa ICT ya zaɓi UTC minus 5 domin warware duk wannan matsalar. Idan ka yi amfani da UTC minus 5, duk time ɗin da za a yi amfani da shi a duniya, so akan karatun ICT kai ma shi za ka yi amfani da shi bisa trading view ɗinka UTC minus 5. So sannan ICT ya tattauna akan equilibrium and discount, an yi amfani da shi wajen optimal trade entry kenan, wanda already shi ma kun san mun yi magana akan shi, mun tattauna. So sai liquidity, wanda kun san liquidity ta ko ta ina, mun tattauna liquidity kowane kala. Sannan sai CBC da CCB, buy side imbalance, sell side inefficiency, fair value gap kenan na bullish da kuma na bearish, shi ma wanda mun tattauna akan shi. Sai kuma market structure shift, wanda already mun tattauna akan shi. So abubuwa dai kamar haka. Sai su kill zones, ma'ana London kill zones, New York kill zone, shi har da Asian kill zone ma. So Asian kill zone ba mu buƙatar da mu yi shi bisa kasuwa ba ta da kyau, sannan kuma ranging take a lokacin majority, so ba mu buƙatar mu Asian kill zone. So amma za mu yi New York kill zone, shikenan. So majority mutane da suke review ɗin mentorship ɗin ICT na 2022 a taƙaice shine haka. Misali, wanda already kuma kusan duk entry abin da muke kenan, duk wani entry a kasuwa da wuya ku ga ba mu hakan ba. Majority mutane suna review ɗinsa a haka ne. An fahimta? Wanda zai yi wuya duk entry ba mu yi irin wannan model ɗin akan entry ɗinmu na kasuwa ba. So idan kuka duba da kyau, za ku ga wannan entry ɗin straight forward ne. Already majority abin da muke dubawa shine market structure shift sai FVG. So za ku ga majority mutane suna review akan ICT 2022 mentorship akan haka, domin market structure shift yana da matuƙar amfani wajen entry ɗinmu. So majority ana review a haka. Idan aka samu market structure shift, kun ga sai a nemi FVG ko sai a nemi FVG a shiga. So bacin FVG, a nan za mu iya duba wani PD array ɗin, premium and discount array, kowa ya san su kala-kala ne. Za mu iya duba wani daga nan, misali za mu iya duba wani a nan haka, breaker block, mitigation block ko propulsion block haka. Sannan kuma misali idan da order block, shi ma za mu iya duba shi. So majority mutane suna review ɗin ICT 2022 mentorship musamman a haka yadda na mana misalin nan. So a haka yadda na mana misalin nan, so shine. So kamar yadda kuka sani, kasuwa idan ta juyo tana tafiya sama, tana tafiya sama, muddin aka yi breaking wani low, aka yi breaking wani low a wannan tafiya saman, gurin ya zama market structure shift, wanda already kun sani. So idan aka koma aka samu wani PD array a cikin komawan nan, a reversal ɗin nan da kasuwa ta yi.
So za a samu a sell opportunity ne wanda za mu nemi liquidity ta ko ta ina. So already kun san liquidity, za mu nemi ko internal range liquidity ko external range liquidity. Yanzu so ba tare da ɓata lokaci ba, bari na ɗan nuna mana irin hakan a cikin chart. So za ka iya amfani da hakan ta wajen entry, za ka iya amfani da hakan ta wajen exit. So yanzu misali a nan gurin, idan kuka lura, ba tare da na yi wani dogon bayani ba, nan gurin kun ga ba a yi breaking wannan low ɗin ba ko? So nan ba a yi breaking, so an yi breaking wannan low ɗin, kasuwa ta dawo ta shiga cikin wannan, an yi breaking wannan high ɗin, shine wannan hannan. So kasuwa ta zo ta shiga cikin a wannan, ban ma lura da wannan ba. So za ku ga kasuwa ta zo ta shiga cikin wannan FVG ɗin tunda an yi forming FVG ko? So da aka yi forming FVG, sai me ya faru? Sai kasuwa ta tafi ta rufe hannan. So a nan idan ba wani liquidity a kusa, za ka nemi nan ne ko kuma ka haƙura da trade ɗin, bisa yanayin kasuwar ya nuna ba wani tafiya za a yi doguwa ba. So amma dai idan kuka lura, an samu same setup abinda ICT yake nuna mana a ɗan wannan gajeren tafiyar. So ba da wannan zan mana misali ba, da sell opportunity zan mana misali. Idan kuka lura, ba a yi breaking wannan low ɗin ba, ba a yi breaking wannan low ɗin ba. Sannan wannan ma ba a yi, sorry, an yi breaking wannan, an yi breaking wannan, amma ba a yi respecting ba haka, saboda bisa an dawo cikin wannan FVG ɗin ne. So da aka yi breaking wannan, an ƙara tafiya. So sai wannan bai yi breaking wannan ba, an fahimta? Wannan bai yi breaking wannan ba. Wannan ɗan dawowar da aka yi, kawai FVG aka yi taking, shine amfaninsa, internal range liquidity aka rufe. Sannan wannan ma ya zo ya rufe internal range liquidity. So idan dai kun lura, kasuwar kawai sama take a nan. So sai nan wannan ma ya kasa breaking ɗin wannan. So dama already weak ne, ko da ya yi breaking ɗin ba wani powerful abu bane. So sai a nan gurin kun ga an samu low, an yi breaking ɗin shi ba tare da wani FVG a kusa ba ko wani liquidity. So kun ga kawai wannan aka yi respecting. So already muna da menene a gurin? Muna da market structure shift, wanda kowa ya san wannan lesson, kawai review ne dai akan 2022 mentorship yasa nake karawa. So kun ga muna an yi breaking wannan, sannan kuma muna da menene? Muna da FVG. So da muka sami FVG, already dama za mu nemi FVG ɗinmu ne as entry. So some farkon FVG, wasu kuma za su nemi a tsakiyar MBG, FVG, wasu kuma za su nemi majority dai kawai farko da tsakiya, saboda shi ne. So kun ga ana shiga, an yi menene? An tafi. So da aka tafi, mutum zai nemi recent liquidity ne kamar yadda nake faɗa nan, ba sai na sa layi ba. So amma ana tafiya, ana tafiya, so sai aka sami wani market structure shift ɗin a nan. An samu a nan kasuwa ta dawo ba ta yi respecting ba, ta ɗan yi breaking. So tun daga nan zai nuna ma alamun ka fita, ko da baka fita a nan ba, samun market structure shift da FVG zai sa ka fita ko. So sai aka ƙara samun wani short term high a nan da FVG, aka yi breaking. So sai aka dawo. Kun ga da aka dawo, an tafi ana ranging, ana ranging, ana ranging. So sai a nan ba a samu market structure shift ba, bisa wannan bai yi breaking ɗin wannan ba. So amma dai an koma an yi taking ɗin wannan. So kasuwar dama already sometimes tana haka. So hakan yana faruwa. So yanzu misali a buy opportunity, za ku ga nan duk ba wanda ya breaking ɗin wani a kurkusa, ba wanda ya breaking ɗin wani a kurkusa, sai da aka creating wannan short term high ɗin. So kasuwa ta yi breaking ɗin shi, aka yi breaking ɗin wannan. So kun ga an yi breaking ɗin wannan. So da aka yi breaking ɗin wannan, an samar da FVG. So sai kasuwa ta yi respecting, ta shigo cikin FVG ɗin nan a har ƙarshen sa ma ta rufe shi duka. Already kun san a SL ɗinmu yana nan. So sai kasuwa ta yi move mai kyau, wanda shi ma za ka nemi liquidity ne. So wannan shine a taƙaice zan iya cewa abin da 2022 mentorship ya ƙunsa. Ya ƙunshi abubuwa da yawa da wasu za mu tattauna su nan gaba, wasu kuma already na faɗa muku mun tattauna su. Sannan kuma ya ƙunshi time and price ma. So ba zai yiwu ka samu entry a randomly ba ka shiga. So dole za ka jira Criteria mai kyau. So amma dai wannan tsarin na market structure shift, idan kasuwa ta canza, a kowane kalar time frame za ka iya amfani da shi, a kowane kalar trading style za ka iya amfani da shi. So ICT ya yi ƙoƙari wajen samar da hakan, domin shi wannan strategy a kowane time frame idan kuka shiga za ku ga ana haifar da shi a koda yaushe, ana samar da shi koda yaushe, ana samar da shi. H1, H4, Day 1, M5, M15, M30, duk za ku iya zuwa ku samu wannan. So amma dai entering ya kasance a cikin time ɗin da specific ake trading da su, domin ba randomly ICT ake trading ba. So wannan shine a taƙaice zan iya cewa akan a ICT 2022 mentorship. Dama review zan muku, ba wai karatun duka zan zo na yi muku ba. Already na faɗa muku abubuwan da muka yi a ciki wanda duk suna da muhimmanci an yi a ciki, da wanda za mu yi a nan gaba kaɗan, kill zones ɗin nan da za mu ƙarasa su da dai sauransu. So wannan shine, sai mun haɗu a next lesson. Assignment ɗinku, ku samo irin a wannan a zane, a zane za ku zana kawai. So domin muna amfani da su ko a London Kill Zone, idan kuka lura muna amfani da shi sosai da sosai. So kawai ku zana ku zana shi kamar haka. Bari na yi muku. Ku zana shi kamar haka saboda kar a zauna ba komai. Ku zana, ku sa wannan, kuma ku sa idea ɗinmu na market structure shift, sannan ku sa wannan. So shi kenan, wannan na sell ne, sai ku yi na sell ɗin da kuma na buy ɗin. So shine assignment ɗinmu kawai. Wannan shine, sai mun haɗu a next lesson, sai mun haɗu a lesson 16. Be safe.